Muna daɗa nanata wa mutane, a kowane irin mataki kake na rayuwa, kowane irin mataki kake na rayuwa, ka maida hankali wajen karya baki, ka maida hankali wajen ayyukan karya asiri, ka maida hankali wajen ayyukan karya karfa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Idan ba za a manta ba, mun ba da aikin suratul Dukhan, sai muka ce ita wannan sura ta Dukhan, Ad-Dukhan, tana da wato tasrifatu iri daban-daban daban wanda ake yin su a nau'o'in buƙatu daban-daban. Aikin da muka ba da nata shine wanda idan mutum yana da wata babbar buƙata, wanda yana da wata babbar buƙata mai girma, to shine muka ba da aikinta na ƙafa 21 ɗin nan tsawon kwana 7. To mun ce bayan wannan akwai buƙatu da ake yi daban-daban da ita. To muna daɗa nanata wa mutane, a kowane irin mataki kake na rayuwa, kowane irin mataki kake na rayuwa, ka maida hankali wajen karya baki, ka maida hankali wajen ayyukan karya asiri, ka maida hankali wajen ayyukan karya karfa. Kai, in ka bibiyi wasu masu shaiɗanci, mata misali wanda suke shaiɗanci da bin maza da zaman kansu da waye, wallahi in ka bibiya sai ka ga akwai tasiri na shaiɗanci a cikin al'amarin. Imma dai mugun baki, wa imma wato shaiɗanu. Idan ka bibiyi wasu masu shaye-shaye wanda suke shaye-shaye da ƙin biyayya ga iyaye maza kenan ana ta fama, wallahi wasu in ka bibiya sai ka ga tasirin shaiɗana a cikin abun, shaiɗanci. So da an maida hankali wajen magungunan shaiɗanu da ibɗalus sihiri, wallahi sai ka ga yaro ya samu lafiya, ya samu kwanciyar hankali. Saboda haka rehabilitation da ake yi na da, akwai wanda yake na da wanda zaka samu ana kai yaro gurin malamai ko makarantar allo ko waye, sai kaga ana ta bawa yaro rubutu, ana ta abubuwa, sai kaga yaro ya dawo sosai. Ni ɗin nan akwai wata mata da ta yi min magana akan yaronta. Bani mantawa, tun ina digiri a jami'a ko muna jarabobin ƙarshe, bani mantawa, ta yi min magana akan yaronta, aka haɗa ni da ita. Ni har yau ban taɓa ganin ta ba, bata taɓa ganina ba. A waya kawai muka yi magana aka haɗa mu. Saboda haka ta yi min ƙorafin ɗanta rashin ji da shaye-shaye da waye, amma mahaifin shi yana mai komai na rayuwa. Game ma ya sai masa ta dubu maitan da wani abu, na manta yanka. Na ce to Hajiya, wannan ai ba shine sharaɗin biyayya ba. Ai yaro ka sa shi ya bi Allah, sai Allah ya sa shi ya bi ka. Amma dan kai masa duk abin da yake so baka nuna masa bin Allah ba, ai wannan cutarsa kai. Na ce to amma dai abin da za a yi masa, za a yi masa ibɗali da kuma abu. Aka haɗa masa ibɗali da abu. Wallahi azim aka tura. So bai gama ba ina BUK, abin da ya sa na tuno ina jami'an kenan, ina jami'an Bayero na shiga a lokacin, bani mantawa. Wallahi ta min waya, kafin mu gaisa tana fara min addu'a, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. So na daɗe da gane cewar wasu abubuwan na shaiɗanci da fitina ta yara da rashin jin magana da shaye-shaye da daba da waye, wallahi wani zubin akwai tasirin shaiɗanci a ciki. Akwai tasirin shaiɗanci. Addu'a abin yake buƙata, ba a ɗaura mutum ko a yi ta dukansa ko a yi waye ba. So saboda haka kowane mataki kake na rayuwa kana buƙatar ibɗali. Wannan suratul Dukhan aikinta ne na ibɗali, shi ma kwana 7 ake yi. Zaka samu ruwa, musamman a ce Zamzam, kuma in babu a samu ruwan kowanne ko ruwan sama inda akwai, sai a karanta ta. Da aka karanta ta sai a tofa a cikin ruwan, sai a sha. Gobe ma a karanta ta ƙafa ɗaya a ruwa a tofa a sha. Jibi ma a karanta ta ƙafa ɗaya a tofa a sha. Sannan kuma wanda zai yi haka, kai kanka da za ka yi wa kanka ko kuma za a yi wa wani ɗin, sai ka samo lubban zakar ƙwaya ƙwaya ɗaɗɗaya guda 7, sai ka karanta ta, ita wannan suratul Dukhan ɗin ƙafa ɗaya. Saboda haka sai ka turara jikinka da shi, Ka kuma samo guda bakwai, ka kuma karanta ta ƙafa ɗaya, ka tofa, ka turara gidanka da shi, ka ga yadda abubuwa za su dinga canjawa. Ke ma mace da kuke yawan faɗa da miji, ki yi wannan, ki dinga turara a gida ko a sati sau ɗaya ne, ki ga yadda gida zai yi lafiya malam, a zauna lafiya. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.